Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka. Huɗubar da muka yi a waccan mako ya shafi wato ji na haramcin jin kiɗe-kiɗe da goge da algaita da ire-iren abin da ake cewa ji wadda shari'a ta haramta. Sa'annan a yau muka ɗora akan wata babban ni'ima da Allah ta'ala wa ɗan adam, gani. Gani, domin Allah ta'ala ya ambaci ya ce da ji da gani da ƙwaƙwalwa da ya ba mu abin tambaya ne gobe kiyama. Wa'annan ni'imomi ne manya-manya. Cikin ni'imomin da Allah ta'ala wa ɗan adam akwai gani. Da makafi muke a masallacin nan, da taron nan bai daɗi ba. Da a ce duk 'yan Najeriya makafi ne, da rayuwar ba ta yi ba. Allah sai ba da kyautan ido, ba a biyan sa a kai, shi ke ba da lada. Kuma idan ka kalli halal, ka karanci ƙur'ani, ka duba, ka karanci, ka kalli abin da aka halarta maka na daga iyalanka, a baka lada. Ga ni'ima amma ga lada ana baka. Amma sai ɗan adam saboda sharrin shaɗan sai ya zaɓi wannan ni'ima da aka bashi, wadda idan ya rasa dubban duba-duban kuɗi ba za su kawo shi ba. Sai ya zaɓi ya dinga saɓa ma Allah da wannan idon. Ya zamanto yanzu mutane ne kaɗan masu tsare gannansu. Sai aka tada mu a wani zamani wadda mata rigima suke tsakaninsu, kowace tana so ta fito a ce ta fi kowace kyau. Aka ƙirƙiro ƙyale-ƙyale na kyau na dole, na gashin ƙarya, na bakin ƙarya, na kunnen ƙarya, na hancin ƙarya, komai na ƙarya. Sai kuma rashin kunya ta fito tsirara, musulma ba kafura ba. Daman sharrin yana nan na kallo. Allah ya san mutane suna da rauni, sai ya ba da umarni cewa a tsare gannai, a tsare gannai. Sai ga fitina babba kuma, waɗanda ake tsare ganinsu suka fito kamar dabbobi, yadda akuya ke fitowa tsirara haka mata da yawa suka fitowa tsirara. Sai bala'i ya hau kan bala'i. Sai ma mutane suka manta cewa haramun ne kallon mace wacce ba tasu ba. Ka dubi abin nan labarai da ake kallo yanzu. Wata mace za a sa ta sha kwalliya, wani lokaci ma musulma ce, kwalliyar da ba za ta wa mijinta ba, kwalliyar da ba ta ba za ta maka ba, ƙwarewa suke a wajen wannan kwalliyan. Ta zo tana ba da labarai, a zauna ana ta kallanta, wani bai daga ido sai ta ƙare. Duk mala'iku suna rubutawa. Shi sa Jarir, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce na tambayi Annabi Muhammad sassa akan idan mutum ya ga mace ba da saninsa ba, kallon farko kawai ganta. Maza Allah sai ce to ka ɗage idonka, ɗage marmaza, domin kuwa za a rubuta maka bayan wannan kallon na fata duk abin da biyu ba za a rubuta maka shi a zunubi. To a dubi irin zunuban da ake rubuta mana a yanzu a yau, a kasuwanni, a wuraren aiki, hatta a masallaci. An sha kiran iyaye mata masu zuwa su yi ladduba na shiga musulunci. Wata sai ta magadara ta ce ai tana da yanci a nan. To mai imanin kenan fa wadda ta zo masallacin, wacce tana can daman ba masallaci cikin ajandanta. Kayan kwalliyan ake yawo da shi saboda fitina. Yanzu mata suna tukin mota, amma in wuta ta riƙe su sai a ɗauko wannan jakar a sake kwalliya saboda fitina. Wanda ake janta kin daman kwalliyan yana tare da ita, tana fara kwalliya saboda a ganta. To ana cikin rigima da Allah ta'ala wajen wannan ni'ima da ya bayan na ido. Shi sa Allah ta'ala ya ce ka gaya wa muminai, domin fasikai da munafukai ba za su iya ba. Saboda kai hattara, kar ka fada cikin su. Allah ta'ala bai ce a gaya wa kowa ba, ya ce gaya wa muminai domin su za su iya. Su rantse gannansu, su rantse shi, kuma su tsare farjojinsu. Wannan shi ya fi tsarki, shi ya fi gyara ido, shi ya fi gyara tsakaninka da Allah, shi ya fi baka lada da rashin zunubi. Azqalakum, babban magana ne wajen malamai wannan dan shashin kaɗan. Sai Allah ta'ala ce a gaya mutane ya san duk abin da ake aikatawa. Wallahu khabirun bima yasna'un, duk abin da ake ya sani. Shi sa wata ayan Allah ta'ala ce yana sane da ha'ince ha'incen da ake na gani.
Ya sani. Kuma Allah yana madakata, yana jiran kuwa. Sai aka gaya wa iyayenmu mata, saboda fitinan ta fi yawa a kansu. Idan ka dubi ayan, za ga na maza sai ya zo ɗan kaɗan, bai fi layi biyu ba, amma da aka zo nasu sanda aka dinga jerawa, aka dinga jerawa, saboda fitinan ta fi yawa akan mata. Wani namijin yana aika, to alhamdulillah, ai da sauƙi akan mu. To kai ma ba sauƙi, saboda ai kai ka barta ta fito haka. Duk zunubin da ta yi sai an rubuta maka a matsayinka na mijinta, na yayanta, na ɗan uwanta, wanda kana gani ka bari. Saka babu sauƙi. Duk matan da ke yawo na musulmai a nan, ai ƴan uwanmu ne, ai suna da iyaye, suna da ƴan uwa, duk za a tambaye su. Ya ce su tsare gannan su mata da farjojinsu, sa'an nan kwalliyansu kar su bari kowa ya gani, su rufe shi, su yi lullubi. Malamai suka ce ta lulluɓe ko ina, kar a komai a jikinta, komai kar a gani, sai dai kawai a ga lullubi yana yawo saboda sharrin kallo. Sa'an nan sai Allah ta'ala ya ce to ga waɗanda aka yadda mata ta bari shiga kwalliyanta. Sai Allah ya ambaci mijinta. To waɗansu mazajen ba sa moran kwalliyan matansu, sai dai in za su fita waje a lokacin zai ga kwalliyanta mai kyau, sai dai office, sai oganta na office shine zai ga kwalliya kala-kala. Shi sa ake rigima da wasu mazajen. Sai Allah ya ambace shi da number one, domin shi ne ke da haƙƙin ya ga komai nata na kwalliya, domin ya hana shi shige-shige a waje. Sa'annan sai Allah ta'ala ya ambaci mahaifinta, ya ambaci mahaifin mai gidanta, mijinta. Sa'annan ya ambaci ƴaƴanta, ƴaƴan mijinta, domin su ma ƴaƴanta ne. Sa'annan ya ambaci wato ƴan uwanta maza, ko uwarsu ɗaya, ko ubansu ɗaya, ko uba ɗaya uwa ɗaya, su ne ƴan uwanta. Sa'annan ya ambaci ƴan uwan ƴaƴanta, ƴan uwan ƴaƴanta maza, sannan ƴan uwan ƴan uwan ƴaƴan ƴan uwanta mata. Sa'annan ya ambaci mata, sa'annan ya ambaci bayi lokacin da akwai su, sa'annan ya ambaci wawaye, akwai namiji wanda ke wawa ne, bai san ma mai mace ba. Sa'annan ƙananan yara wanda ba san menene al'auran mace ba. Sa'annan Allah ta'ala ce to ya kwaɓe su, kar ta dinga dukan kafanta da ƙasa. Yanzu akwai wani shedanin takalmi wanda mata ke yawo da shi, za ta dinga dukan ƙasa da shi, sai ka gane mace ce, sai ka duba, sai ka leƙa. Wasu ma ta sha turare, sai ka san wannan turaren ba na banza ba ne, sai ka duba. To akwai bayani gobe kiyama. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, kuma mu kiyaye tun daga nan. Kar mutum ya fada kabari a lokacin da ba kiyayewa. Allah ya samu dace.